Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina al'ummar arewacin Najeriya da ma jihar Kano baki ɗaya, musamman mutanen jihar Kano. Ita fa gaskiya a fili take, kuma ribar siyasa a duniya ake samunta, ba sai an je lahira ba. Siyasa a duniya ake yin ta, kuma a duniya ake samun ladanta. Shin mutanen jihar Kano ba za mu farga da asara da muka yi ta shekara 3.5 zuwa 4 ba? Mu ne mutane mafi rinjaye, mutanen da muka ba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙuri'a kimanin miliyan 2. Amma me, wace iriyar riba muka ci ga wannan bashi ƙuri'u? Ya kamata mu farga, mu sani cewa ita fa siyasa duk wanda ka morawa ya kamata shi ma ya mora maka. Kamar yadda Bahaushe yake cewa ba a aikin banza a jihar Kano, haka ne, ba ma aikin banza. 2015 mun fita da jininmu da jikinmu da kuɗinmu da lokacinmu mun zaɓi Muhammadu Buhari. Amma me, ba wani abu da gwamnati ta mora mana wanda za mu ce yau gwamnatin da muka zaɓa da hannunmu ta zo ta mora mana. Ya kamata mu samu mu ma mu tabbatar da duniya cewar mu mutanen jihar Kano mun san me muke, mun san darajar kanmu, sannan mun san me samu. Idan muka yi ƙoƙari muka kawo canji a jihar Kano, to ba President Muhammadu Buhari ba, ba Atiku ba, duniya ma za ta sani da Najeriya baki ɗaya za ta san darajar mu, za ta san ƙimar mu. Sannan a Najeriya ba za mu sake samun shugaban da zai hau bai mora mutumin jihar Kano ba, domin me? Amfaninsa a fili ya fito ƙarara. Don haka nake jawo hankalin matasa, musamman 'yan jihar Kano, da mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatar mu ranar Asabar 16 ga watan Fabrairu, mu dangwala wa Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa, mu dangwala masa ƙuri'unmu domin me? Mu amfani wannan ƙuri'un namu na 019, sakamakon wanda muka zaɓa a baya bai mora mana wani abu ba, bai ba wani abu da ya mana a jihar Kano da arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Jama'a, salamu alaikum.